Wahala sai an koro.
Aljanin dila kenan wanda ake gudanar suwa ma ajo a yau cikin gidan dambe Ciyaman Dan Malikin Argungu ana cikin Ogere. Bahagon Ɗan Sama'ila kenan. Bahagon Ɗan Sama'ila.
Ni ka haɗawa bayan rabawa hili.
Ga damben da an taka a turmin farko, dambe da ake bugawa a nan Ogun State a Ikenne Local Government a cikin garin Ogere a gidan dambe Ciyaman Dan Malikin Argungu, inda aka taka dambe na farko tsakanin shi Ɗan Butsalle na ɓangaren kudu, shine mai gajeren wando bula mai safa bula a kafansa, sannan shi ma bahago ne, bakin bahago daga ɓangaren kudu. Sai shi Bahagon Dila shine fari mai gajeren wando kalar siminti, sannan daga ɓangaren Gurmada Bahagon Dila shine hannun dama mai kallo, Ɗan Butsalle shine hannun hagu mai kallo. Wannan dambe idan an tashi ba kisa, dambe ana 1-0, inda shi Ɗan Butsalle ya kashi Bahagon Dila a nan gidan. Sai idan kuma Allah ya sake ba Ɗan Butsalle nasara ya kashi Ɗan Butsalle, idan Allah ya ƙara ba, idan Allah ya guda Bahagon Ɗan Butsalle ya sake kafa Bahagon Dila, idan Allah ya ba Ɗan Butsalle nasara ya sake kashin Bahagon Dila, to an tahe 2-0. Idan kuma Bahagon Dila ya samu ya ɗauki fansa ta, ana 1-1. Dan Butsalle bayan namijin ƙoƙari da Ɗan Butsalle ya inda ya sa Bahagon Dila rawa daga ɓangaren Gurmada.
A rinka tsayawa. Dambe ko kuma ba yara ba ne, ba faɗa ba ne.
Kare da nan dai an dawo zagaye na biyu, shi Bahagon Dila sai ɗan Butsalle. Dambe ne na neman fansa inda ake yi na cikin tashin hankali ba ka kautawa. Bahagon Dila fansa yake nema ido ruhe, ɗan Butsalle ƙari yake son ya yi akan ɗaya da ya yi a kansa, ido rufe yake son ya ƙara masa wannan dukan. Ga dambe nan dai. Wannan baki ƙarfafa hannu hagu mai kallo shine ɗan Butsalle, sai shi Bahagon Dila shine hannun dama mai kallo, shine daga ɓangaren Gurmaɗa. Dambe ne wanda ake bugawa a nan cikin garin Ogere a gidan damben ciyaman ɗan Malikin Argungu. Bahago fansa yake nema ido ruhe. Gane da an zo samala ta farko tsakanin shi Bahagon Biyu Sama'ila na ɓangaren kudu, shine mai dada a kansa, hannun dama mai kallo, mai gajeren wando baki, mai safa a kafansa, sai shi mai ƙarfin reza. Mai ƙarfin reza shine mai gajeren wando bula.
An dawo da tsakanin Bahagon Biyu Sama'ila da shi da mai ƙarfin reza Musa. Da ƙarfin reza wanda shi da kullum wato.
Ga lambar nan ne tsakanin mai ƙarfin reza da shi da Bahagon Biyu. Ga lambar nan ne ana fafatawa targaɗe kariya, mai bulun wando shi ne ɓangaren Gurmaɗa, shi ne mai ƙarfin reza. Mai bakin wando shi ne ɓangaren kudu, shi ne Bahagon Biyu. To ga lambar nan ne targaɗe kariya, Allah ya kiyaye. A taimaka ma a biya 'yan kallo. Alhaji, ka san da mu da uban Gurmaɗa an kwana biyu bai zo ba. Yau ga buga uban Gurmaɗa kuma ya ga lambar nan ne. Mai ƙarfin reza Bahagon Biyu. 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 Ga ta nan dai ana fafata a targaɗe kariya, Allah ya kiyaye. Babu a da shan dambe.
Daga ɓangaren Gurmaɗa, sai kuma ɗan yalo daga ɓangaren kudu. Yadda za a yi shi tsakanin black da kuma yellow. Yadda tsakanin black da yellow. Nuna yadda shi ne ɓangaren Gurmaɗa, shi ne mai dada a kansa. Sai kuma shi ɗan yalo shi ne daga ɓangaren kudu. Domin kai ya targaɗe, Allah tsare, idan faɗuwa ta zo a faɗi mai zagaya an shiga turmin farko. Nuna yadda ɗan yalo autar Sikido.
Ga dambe na tsakanin shi Yalo Autar Sikido. Yalo Autar Sikido shi ne hannun dama mai kallo, shi ne fari mai gajeren wando baki mai safa a kafansa daga ɓangaren kudu. Sai shi Dunan Ebbe, Dunan Ebbe shi ne mai dada a kansa, shi ne baki hannun hagun mai kallo. Sannan daga ɓangaren Gurmaɗa, dambe ne wanda ake bugawa a nan cikin garin Ogere a gidan damben ciyaman ɗan Malikin Argungu.
Wanda za su ji wa ana yi da su, wallahi ba ku da yawa. Tun 1990 something. Ga shi nan har yanzu ana gogawa da su. Ɗaya na kilo, ɗaya na kilo ɓangaren kudu. Nuna yadda ga shi nan dai, ga shi nan dai, ga shi nan dai. Gaishe ka ɗan yalo, gaishe ka Duna, gaishe ka ɗan Gurmaɗa, gaishe ka ɗan Gurmaɗa.
Dunan Ebbe.
Ka gaishe. Agogo mai cika aiki, gaishe ka jarumi na Jamilu, gaishe ka da mutanen Lukoro, gaishe ka, gaishe ka da mutanen Lukoro, gaishe ka, gaishe ka Nuna Ebbe, gaishe ka Nuna Ebbe.
Shi da ɗan yalo na Sikido. Dunan Ebbe shi ne ɓangaren Gurmaɗa, ɗan yalo na Sikido shi ne ɓangaren kudu. Ga damben nan dai, a biya yan kallo ko bige iska, Allah shi ya san ma iska. Ga damben nan dai, targaɗe kariya, Allah ya kiyaye faɗuwa.
Dunan Ebbe makamai yake saki akan ɗan yalo Autar Sikido. Amma har yanzu dambe bai yi gwani ba, dambe ne na neman fansa. Ido ruhe, ɗan yalo Autar Sikido, ɗan yalo Autar Sikido yake neman fansa ido rufe a gurin Duna. Inda Dunan Ebbe ya kashe shi, ya kashe shi a nan cikin gidan damben ciyaman ɗan Maliki, a nan cikin garin Ogere. Ga dambe nan dai suna mahaukacin dambe inda Duna.
Shi ne dai Dunan Ebbe, shi ne ɓangaren Gurmaɗa. Mai jajajaja ga wando shi ne ɗan yalo na Sikido, shi ne ɓangaren kudu. A sha ruwa a koma aiki. A kaga da mai anguwa.
Ga dambe nan sun dawo turmi na biyu, inda shi sarkin gida mai rabon damben refali kokon mutuwa ya ja da baya ya ba su wuri, ya gaya musu su kashe kanunsu. Inda za a yi wa amarya.
Ta lalace. Allah baka lafiya. Allah baka lafiya muka mata.